أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci.
Gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya ta 4 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 4 ga watan biyu, ga watan uku ko? 4 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. Domin ci gaba da wannan majalisi da yake gudana irin wannan wata mai albarka, ma'ana watan Ramadan, a wannan masallaci, wanda cikin hikimar Allah Maɗaukakin Sarki da ni'imarsa a gare mu, wannan shine karo na huɗu da Allah ya nufa haɗuwanmu a wannan majalisi. Ina farawa da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da falalarsa a gare mu ya sa muka riski waɗannan kwanaki masu albarka, muna masu lafiya da imani, kuma ya ƙara ara mana dama domin shaida wannan zama ɗin da yake gudana. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya cika mana ni'imominsa, ya sa yanda muka fara lafiya, Allah ya nuna mana ƙarshen zaman lafiya. Allah kuma ya shige mana gaba, ya mana gamon katar da faɗin abin da zai zamanto daidai da maslaha ne ga addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Abin duk da ba daidai ba, Allah Maɗaukakin Sarki ya kautar mana da harsunanmu wurin furta shi. Wanda kuma ya auku bisa kuskure, Allah ya nusar da mu, ya kuma yafe mana wannan kuskurewa tamu baki ɗaya. Kamar kullum ba za mu gushe ba muna farawa da godiya ga shugabanci na wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan da ke nan unguwar Gadon Ƙaya a garin Kano. Jagoranci na alkhairi wanda duk lokacin da ya kewayo ba su gushe ba suna ba mu dama gurin gudanar da wannan zama ɗin, kuma ana buɗe mana ƙofa a buɗe a karɓi baƙuncinmu, ko in ce a karɓi juyowarmu, domin dama mu 'yan gida ne. Da haka duk shekara idan ta zagayo, shugabancin wannan masallaci yana mana duk abin da ya kamata gwargwadon hali na abin da muke buƙata gurin gudanar da wannan zama, tun daga kan jagora ko in ce chief imam na wannan masallaci kuma darekta na wannan cibiya, babanmu Dr. Ali Yunus, Allah ya ƙara masa lafiya, tare da mataimakinsa babanmu Dr. Abdallah Uthman Gadon Ƙaya, da duk sauran waɗanda suke masu kula da wannan masallaci ƙarƙashin jagorancin kulawa ta manyan malumanmu, iyayenmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai amfani, ya kuma sanya musu waɗannan ayyuka na alkhairi da suke a cikin mizaninsu na lada, ya kuma ɗorar da wannan aiki har bayan ba su, ya zamanto musu sadaka jariya. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka sani, duk shekara idan ta zagayo yakan zamanto muna tsamowa ne ko zaɓowa daga cikin surorin Alƙur'ani surar da za mu gudanar da zaman na watan Ramadana a kansa. Ba don cewa sauran surori ba su da muhimmanci ba, ba kuma don babu abin da mu muke buƙata a cikin sauran surori ɗin ba. Sai don kasancewar ta iya yiwuwa akwai wasu abubuwa a wata surar wanda yanayi da ake ciki aka fi buƙatar irinsa, in ma dai yanayi na cewa ‘yan uwa mata suna da tarin wasu hukunce-hukunce wanda a cikin wannan sura idan aka yi ta za ta amfanar, zai zamanto ƙari ne na jarin ilmantuwa da za a samu ko wayewa abubuwa wanda suke na addini, kamar yadda shekarar bara waccan muka ɗauko Suratun Nur, wanda kowa ya ji abin da ta ƙunsa na abubuwan da suka shafi mata da hukunce-hukunce waɗanda suke saninsu yana da muhimmanci a cikin rayuwa. Shekarar da ta gabata mun yi Suratu Yusuf. Bana cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki da kuma muke roƙonsa ya huwace mana, ya sauƙaƙe mana, insha Allahu ta'ala za mu yi Suratul Kahfi. Kafin mu shiga kai tsaye, na san kowa da yake a nan gurin za a iya cewa a idanunku akwai tambaya, ina malama take?
To, cikin ni'imar Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa da cewa bana alaramiya ba za mu samu fara wannan tafsiri da ita ba, saboda Allah ya mata ni'ima da cewa ta tafi ibadar umra tun kafin watan Ramadan, wanda insha Allahu ta'ala muna sa rai cewa ta iya yiwuwa zuwa rana ita yau ko rana ita gobe mu kasance tare da ita. To amma kusa yana cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mana, wanda dukkaninmu a ɗaiɗaikunmu da kuma dunƙulallinmu ya ci mu gode masa akan wannan. Allah ya mana arzikin mata waɗanda suke zaƙaƙurai da Allah ya musu baiwa da fice da kuma zaƙaƙuranci akan ɓangarori na ilimin addini da ma rayuwa baki ɗaya. Cikin irinsu na yi ta tunani, na kalla hagu da dama, na gani wa zan zaƙulo mana, saboda yawansu masha Allah tabarakar Rahman. To amma koyaushe in mutum zai yi abu kakan yi ƙoƙarin ka zaɓo wanda kake ganin cewa ya cancanta, ba dan sauran ba su cancanta ba, amma akwai fiko ko a komai akan samu wanda yake ya ɗara wane ta wata fuska, ya ɗara wane ta wata fuska. Kuma bisa addu'a da na yi, dan ba zan ce shawara ba, har ga Allah ban yi doguwar shawara ba, amma dai na ba wa Allah zaɓi, saboda tun da watannin watan Ramadana ya tunkaro na san da tafiyan malama na shiga damuwa. Ina ta tunanin to yaya wa zan ɗauko, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya seta tunanina akan ‘yar uwa da kuke ganin mu tare da ita, Hafiza Zainab Ali Muhammad, wanda ake ma gurbin su inkiya da gidan Kanawa a garin Sokoto. Yanda kuke ganin ta nan a zaune, tunda ni na kawo ta, to dole ni na fi kowa haƙƙi da cancanta in yi bayaninta. Ita ba za ta iya bayaninta ba, kuma wani la'alla bai zamo lallai ya ba da bayani wanda yake za a ce gwargwadon hali an ba ku haske game da ita ba, tunda baƙuwar fuska ce a nan ɗin. Amma ga 'yan uwa waɗanda suke 'yan musabaka, ahalin Alƙur'ani ta fuskar musabaka, na san ba za ta ɓuya a gare su ba. Malama kamar yadda kuke gani haifaffiyar garin Sokoto ce. A nan aka haife ta, a nan ta taso, mafarin ilimi na matakin farko, primary, secondary, har zuwa matakin jami'a duka ta yi su a garin Sokoto, amma a yanzu tana zaune tare da mu a nan garin Kano, a nan take aure. Hafiza ce lamba ɗaya, domin ta kai matakin da ta yi musabaƙa wadda take a musabaƙar duniya ga baki ɗaya da ake cewa musabaƙar duniya. Ahalin musabaƙa sun san musabaƙar duniya ko, wadda ake yin ta a ƙasar Dubai kenan, musabaƙar Shekha bin Fatima bint Mubarak, wadda ta fito a, na ji shakkar sautin nan tun daga farko, amma da na ga ba a yi min magana ba. To. Ku ne ahalin zikiri, ni ba zan iya taɓa shi ba. To kamar yadda na ce, na'am, yanzu an fi ji kenan, alhamdulillah. Kamar yadda na faɗa, Malama Zainab ta yi musabaƙar Alƙur'ani ta duniya wadda ake yin ta a Dubai, musabaƙar Shekha Fatima bintu Mubarak a shekarar 2017, wadda ta zo a cikin mataki 10 na farko na wannan musabaƙa ɗin. Sannan kuma ta yi musabaƙar Alƙur'ani da ake cewa 60 da tafsiri da kuma ƙira'at a nan gida Najeriya a shekarar 2023, musabaƙar da ɗan Fodiyo Center suke shiryawa, wadda a nan ma ita ce ta zo gwarzuwar shekara a wannan shekara ta 2023. A shekarar bara, shekarar 2024 kenan, ta halarci musabaka wadda aka gudanar a ƙarƙashin wata mu'assasa wanda ɗaliban Sheikh Huzaifi rahmatullahi a hafizahullahu ta'ala suka shirya ta, wanda a nan ma ta taka rawar 60 da tafsiri da kuma ƙira'at, kuma a nan ma ita ce ta zo gwarzuwar shekara. Da haka kun ga dai a ɓangaren Alƙur'ani, insha Allahu ta'ala, malama Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare mata shi, ya sanya ta cikin wanda suke da rabo a cikinsa. To kar ku ɗauka kaɗai iya nan, a ɓangaren boko ma Malama Zainab ta yi karatunta na digiri BSc Microbiology a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke garin Sokoto. Sannan ta yi karatunta na Masters a University of Technology da ta yi Applied Biology a ƙasar Malaysia. Sannan yanzu tana matakin PhD a Jami'ar Bayero da ke nan garin Kano, Tana kuma karantar applied biology, shi ma dai a matakin na digirin digirgir da ake cewa a Hausance. Kamar yadda na faɗa, malama tana da aure, kuma dai kamar kumbo, kamar me ake cewa a Hausa? Yawwa. Mai gidan malama shi ma ahalin Alƙur'ani ne, domin Dr. Kabiru Abubakar Musa shi ne gwarzon musabaka ta ƙasa da kuma gwarzon musabaka ta duniya baki ɗaya a musabakar Saudiyya 60 da tafsiri a shekarar 2013, ko idan ban manta ba. Wanda lokacin da ya samu wannan matsayi na cewa shine gwarzon musabakar duniya, shine mutum na farko in ban mance ba da ake ambatawa ya samu wannan matsayi a wannan musabaka a mutanenmu na nan yammacin Afirka. Kamar yadda kuma lecturer ne a Jami'ar Bayero da take Kano, shi ma ɓangaren biochemistry. Malama Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da 'ya'ya, ba mahallin ambatar su ba ne ba, amma dai wannan takaitaccen bayani ne da nake jin ina tsammanin na haska muku malama gwargwadon hali, kusan cewa wallahi al'azim ni ma nan ƙafa ta rawa take. Ina jin tsoron yanzu ni ma dai kamar to na faɗan yi ɗage, da dai na sani ƙasa ƙasa na ɗan lalubo mana ko. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dace, Allah ya shige mana gaba baki ɗaya, malama kuma Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwa da ta iyali albarka baki ɗaya da mu baki ɗaya da muke wannan guri. Nabda musta'inina billahi azza wa jal. Kamar yadda na faɗa, Suratul Kahf ita ce surar da insha Allahu ta'ala za mu fara a bana, in Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun kammala fa biha wa ni'am, in kuma ba mu samu mun kammala ba, Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo da ya sanya albarka a wanda za mu yi, ya kuma azurta mu ganin shekaru masu zuwa domin ci gaba da wannan aiki na alkhairi da muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana ya kuma sanya mana shi cikin ayyukanmu da za mu yi farin cikin ganin su a ranar gobe kiyama a cikin littafinmu. Kamar yadda na faɗa, Suratul Kahf, kowa kuma na san wannan suna da haka ya santa, Suratul Kahfi. Malamai suna ambata yadda ake ambata wannan sura, ma'ana sunanta da take da shi a fiska guda biyu, ko dai a ce Suratul Kahfi ko kuma a ce Suratu Ashabil Kahfi. Suratul Kahf ya zo a cikin hadithai daban-daban da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta da wannan suna ɗin. Daga ciki akwai hadithin Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana da rana suna zaune da sahabbai, sai ya ambaci ad-Dajjal, ma'ana fitinan nan da za ta zo a ƙarshen zamani, yake bayani a kanta da yadda za ta kasance da yadda kaza da yadda kaza. Sai manzo Allah ya ce faman adrakakum minhu, duk faman adrakahu minkum, duk wanda ya riski lokacin da Dajjal ya bayyana, falyaqra alaihi fawatiha suratul Kahf, to ya karanta akan wannan Dajjal din mabudin Suratul Kahf. Kun ga a nan manzo Allah ya ambace ta da cewa me? Suratul Kahf. Kamar yadda ya kuma faɗa a cikin hadisi ingantacce wanda Abi Darda radiyallahu anhu ya rawaito, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafiza 10 ayatin min awwali suratul Kahf usima min ad-Dajjal. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya kiyaye ayoyi 10 farko na Suratul Kahfi, to ya samu kariya daga fitinar Dajjal. Mahallin shahidin ma'anan shine mun ji sunanta daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallama cewa Suratul Kahf. To Suratu Ashabil Kahf da wasu malaman suke faɗa, su ma suna da hujja a kai. Akwai hadisi da aka rawaito daga Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune da sahabbai yake musu bayani akan fitinar Dajjal. Kun ga shigen waccan riwayar kenan ko? Sai ya ce faman ra'ahu minkum falyaqra fawatiha surati Ashabil Kahf. Duk wanda ya riski lokacin da Dajjal ya bayyana, to ya karanta mabuɗi ko ayoyin farko na wannan sura, Suratu Ashabil Kahf. Kun ga kenan wannan ita ma riwaya ce da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace ta da haka, wanda Imam Tirmidhi da Nasa'i duk sun fitar da wannan riwayar da wannan lafazi na Surat Ashabil Kahf, wanda Imam Nasiruddin Al-Albani ya ingata wannan riwaya din. Wannan ta fuskar abin da ya shafi suna kenan. Suratul Kahf sura ce makkiya, ma'ana 'yar Makka, an saukar da ita kafin manzo sallallahu alaihi wasallama ya hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan shine abin da galibin malaman tafsiri suke ambatawa kuma suka tafi akan shi na cewa sura ce makkiya. To amma dai a ɗan kwai an samu wata togaciya Akwai wasu malamai da suke gani akwai wani ɓangare wanda yake daga cikin wannan sura wanda ba makki ba ne ba, an saukar da shi ne bayan hijira. Wasu malamai suka ce aya ta 1 zuwa aya ta 8 a Madina aka saukar da su. Wasu suka togace ayoyi 28 na farko suka ce daga a Madina aka saukar da su. Wasu kuma suka faɗi wasu ayoyin saɓanin wannan, amma dai magana wadda take ta fi shahara, magana wadda take malamai da dama sun tafi a kanta, kamar yadda suka haƙaito a cikin littattafansu na tafsiri, cewa sura ce Makkiya, kuma wanda koda a ce wancan togaciya da suka yi ya inganta, baya kautar da ita daga kasancewar ta sura Makkiya, domin galibin ayoyin 'yan Makka ne. Don an samu aya 1, aya 8, aya 28 sun zamanto 'yan Madina, baya rusa kasancewar ta Makkiya, saboda galibin ayoyin sun kasance Makkiya ce. Ayoyin Suratul Kahfi akwai bambance-bambance ta fuskar ƙididdigar ayoyin surar, ba don cewa an samu ƙari a nan wasu kalmomi ba ko an samu ƙarin wasu ayoyi a can da babu su, sai dan ikhtilafin da malamai suka yi wurin addil ayi ɗin, ƙididdigar ayoyin. Wasu sukan ɗauki wata ayar su ce nan aya ɗaya ce, wannan gaɓar aya biyu ce, wasu kuma su ƙididdiga ta akan guda ɗaya. Wannan shine ya kawo ikhtilafin da ya zamanto ayoyin ƙididdigar ta sha bamban. Mutanen Madina, ma'anan ƙurra'u 'yan Madina, sukan ce ayoyin Suratul Kahfi ayoyi 105 ne, sa'ilin da mutanen Sham suka ce ayoyi ne 106, mutanen Basra suka ce ayoyi ne 111, mutanen Kufa kuma suka ce ayoyi ne 110, wanda a wannan lissafi na 110 za mu ga ƙur'anan da suke hannunmu da shi ne ake yin wannan lissafi na ayoyin wannan sura, wanda wannan bayi da wani tasiri ta fuskar cikar ma'anar surar ko kuma a cikar ahruf ɗinta. Lissafi ne kawai na ina ne nan ra'sul aya, wani ya ɗauke shi ra'sul aya, wani kuma bai ɗauke shi ra'sul aya ba. Jerin sura, idan muka faro lissafi daga sama, aya Suratul Kahf, ma'ana an faro daga Suratul Baqara kenan har aka zo kanta, ita ce sura ta 68 a jerin ayoyin Alƙur'ani, a irin zubin yadda aka jeranta surorin Alƙur'ani. Afwan, nake so in ce ita ce sura ta 68 a irin jerin yadda aka zuba jerin gwanan surorin Alƙur'ani a ciki. Kuma wasu malamai sun hakaito cewa an saukar da ita ne bayan Suratul Ghashiya, kafin a saukar da Suratul Shura. A nan tsakanin Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da Surat Al-Kahf. To, abin da ya shafi falala na Suratul Kahf, kamar yadda nake na sha Nana ta mana a wannan majalisi, Alƙur'ani gabaki ɗayansa yana da falala, Alƙur'ani gabaki ɗayansa yana da ɗaukakar sha'ani, sai dai Allah Maɗaukakin Sarki yakan keɓanci wani sashinsa da wata falala ta musamman a kan sashin, ba don cewa wancan sashin ya gaza ba, sai don ganin dama tasa ya sanya cewa a cikin nan gurin akwai wasu sirrika, akwai wasu taskoki na alkhairi da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana ƙari akan gamammiyar falalar da Alƙur'ani yake da ita da kuma alkhairin da suke a cikin Alƙur'ani. Don haka daga cikin surorin da aka samu hadithai a kansu, hadithan sahiha wa da'ifa, na cewa akwai wata falala ta musamman da wannan sura take da ita, akwai Suratul Kahf. Kuma ina jin ko bara na gaya mana cewa babin fada'ilu suwar yana daga cikin babin da hadisai na ƙarya suka yi kutse a cikinsa a babin abin da ya shafi Alƙur'ani gabaki ɗaya. Ma'ana an samu ƙirƙirarrun hadisai, saboda kun san ran ɗan adam tana son falala, tana son alkhairi. Shi yasa ko wa'inda suke kawo al'amura na cushe a cikin addini za ku ga suna yawan ƙirƙiran falala falala, saboda ran mutane yana tafiya, an ce ga falala sai ka ga zuciya ta karkata, kana so ka aikata wannan abin domin ka samu wani abu na tagomashin alkhairi. To amma dai Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi, kamar yadda kuka sani, wanda dama shine umdan mu a gudanar da wannan majalisi da muke yi, ya kawo hadisai masu yawa wanda ba zan bi su ɗaiɗai da ɗaiɗai in yi ta karanto mana su ba, amma hulasar ita ce akwai hadisai waɗanda suke sun inganta, akwai hadisai wanda suke malamai suna da maganganu a kansu, akwai hadisai wanda ma rauninsu ya tabbata ya fito fili. Ba za mu ɗauki lokaci wurin bayani akan waɗanda ba su inganta ba, sai dai za mu yi magana akan waɗanda suke sun inganta, malamai na tantance hadisi sun tabbatar da su. Na farko shine cewa ita Suratul Kahf tana zamanto mutum kariya daga fitinar Dajjal.
Kamar yadda muka ji hadithin Annawas bin Sam'an radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune da su, suwa kenan? Sahabbansa, yana gaya musu abin da ya shafi fitinar Dajjal da irin yanda za ta zo a nan gaba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ya riski wannan lokacin da Dajjal ya bayyana, to ya karanta fawatihu suratul Kahf, ya karanta mabuɗin suratul Kahfi, farkon ayoyinta. Kun ga wannan hadisin bai zo da ƙididdige adadin ayoyin da za a karanta ba, sai dai me ya ba mu tabbacin cewa ashe suratul Kahfi kariya take zaman tomawa wanda ya karanta ta lokacin da fitinar Dajjal ta bayyana. Kamar yadda akwai hadithin Abi Darda radiyallahu anhu, inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man hafiza 10 ayatin min awwali suratul Kahfi usima min ad-Dajjal. Duk wanda ya kiyaye, ya hardace, kuma ya yi aiki da ayoyi 10 na farko na cikin suratul Kahf, to zai samu kariya daga fitinar Dajjal. Kun ga waccan an ce in ya bayyana ya karanta a kansa, ya karanta game da wannan fitinar da a lokacin gata nan tana aukuwa. Sa'ilin da wannan riwaya ita kuma ta ce wanda ya kiyaye, wanda ya hardace. Kun ga kafin me kenan? Kafin fitinar ta auku, sai ka yi ƙoƙari ka haddace, ka kiyaye, ka yi aiki da abin da yake cikin waɗannan ayoyi na saƙo, domin duk yana daga cikin abin da yake tabbatar da ma'anar alhifz. Abin da ya shafi karanta ko kiyaye ayi farkon ayoyi 10 na cikin suratul Kahf, kamar yadda na faɗa, akwai hadisai da yawa wanda suka zo da maganganu a kai. Kuma ina ganin daga cikin hadisai cikin wanda suka shahara akwai karanta ta a ranar Juma'a, wanda wannan ya shahara a gurinmu. To sai dai hadisan da suka zo game da keɓance ranar Juma'a da wannan karatu, magana ta gaskiya hadisai ne waɗanda suke masu rauni ta fuskar tantance ƙarfin riwaya. Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi an tambaye shi akan me hukuncin karanta suratul Kahfi a ranar Juma'a da niyyar cewa ko da fatan cewa mutum zai samu kariya daga fitinar Dajjal, sai ya ba da fatawa akan cewa karanta waɗannan ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi ko ma surar gabaki ɗayanta, a hadisan da suka zo da wannan akan keɓance ranar Juma'a, ya ce hadisai ne dukkaninsu masu rauni. Ya ce sai dai sashinsu yana ƙarfafa sashi ta fuskar ma'ana ɓangarorin da riwayat ɗin suka zo sun yawaita, an rawaito daga wancan, daga wancan, daga wancan, daga wancan. To ko da hanyar da aka bi ɗin nan ta zamanto cewa akwai rauni a cikinta, to amma kuma haɗuwar adadi mai yawa na mutane wanda suka hakaito wannan hadisin ya yawaitan da ana ganin anya ba burbushin gaskiya a cikin wannan maganar. To sai malam ya ce babu laifi idan mutum ya karanta ta yana fatan ya samu wannan lada ɗin. Ya ƙara kafa hujja da cewa akwai magana ta Abdullahi bin Umar da aka hakaito cewa ya kasance yana karanta wannan sura ranar Juma'a. Kuma tsantsinin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da kiyayewarsu na bin abin da yake daidai, zai yi wahala ya kasance ya ɗauki wannan abin ya sa shi cikin aikinsa ba yi da wani mustanad, ba yi da wani hujja, ba yi da wani ƙwarin dalili wanda ya tabbatar da shi akan wannan aiki. Da haka sai malam ya ce to idan mutum ya karanta ana mai fatan ya samu wannan lada, ya ce amma ba al'amari ba ne da za a yanke hukunci a zartar da hukunci a kansa, sai dai fata da ake yi na cewa za a samu wannan falala ɗin. Abu na biyu cikin abin da ya tabbata na abin da ya shafi falalar suratul Kahfi, cewa tana daga cikin surori wanda sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi mai yiwuwa gurin tabbatar da cewa sun kiyaye su tun a farkon lamari da aka saukar da su. Ma'ana ba wai sauran surori ba su ba, sai dai nassi ya zo, magana ta zo daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu inda yake cewa سورة بني إسرائيل والكهف ومريم وطه والأنبياء هن من العتاق الأول وهن من تلادي. Yake cewa waɗannan surori, surat Bani Isra'il, ma'ana surat mai al-Isra ko da surat al-Kahf da surat Maryam da surat Taha da surat al-Anbiya, wanda a jere kenan ko bisa jerin Alƙur'ani a yanda yake a hannuwanmu, ya ce hunna min al-itaq al-awwal, ai suna daga cikin surori waɗanda aka saukar da su a farko-farko a Makka gabanin manzo sallallahu alaihi wasallama ya hijira.
Zuwa Madina. Sannan ya ce wa hunna min tiladi, kuma suna daga cikin surorin da ni na samu ilimi, ma'ana na ilmantu da abin da yake cikinsu na ma'ana da ilmantarwa tun daga farko-farkon sha'ani. Waye Abdullahi bin Mas'ud? Kowa ya san wane ne shi a abin da ya shafi fagen Alƙur'ani, saninsa, sanin ma'anoninsa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mishi baiwa da zaƙaƙuranci a cikin sahabbai, inda ya zamanto wanda suka yi fice kuma ake fifita maganganunsu in sun tabbata na ma'ana sanadin maganar ya tabbata zuwa gare sa, ana fifita ko yana cikin wanda ake fifita fassara su ga Alƙur'ani idan suka yi sama da fassarar wani shi, saboda baiwar da Allah Maɗaukakin sarki ya masa na abin da ya shafi sanin Alƙur'ani da kuma sirrikan da suke cikin Alƙur'ani daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Annaha kullaha muhkama. Cikin falalolin Suratul Kahfi ko abubuwan da take banta da su, cewa ayoyinta gabaki ɗayansu muhkama ce, babu ayar da aka shafe yin hukunci da ita ko yin aiki da ita a cikin Suratul Kahf, kamar yadda an hakaito ijma'i daga gurin malamai daban-daban a cikin abin da ya shafi tabbatar da wannan aya sura ɗin a matsayin cewa ayoyinta babu mansuha a ciki, illa dai aya guda ɗaya da wasu malamai suke cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wannan aya suke ganin cewa mansuha ce da faɗin Allah Maɗaukakin sarki illa an yasha Allah, wanda aka jingina wannan magana ga Qatada daga cikin wanda suka jingina mishi Ibn Hazm. To amma dai sura ce wadda ayoyin da suke cikinta ba a shafe hukuncinsu ba, kamar yadda a zaman maki da suka gabata a nan gurin na san mun yi tsokaci akan abin da ya shafi annasikh wal mansukh, ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki yakan saukar a Alƙur'ani mai girma, bayan an saukar da su kuma sai a zo a shafe wa'innan ayoyin, in ma dai a shafe karanta su a bar mana hukuncin, in ma a shafe hukuncin a bar mana karantawar, in ma kuma a shafe shi ga baki ɗaya. To Suratul Kahfi babu irin waɗannan ayoyin a ciki kwata-kwata, sai wannan guda ɗaya da wasu malamai suke yin magana a kai. Kamar yadda cikin falalar wannan sura cewa sura ce wadda take samar da nuzulis sakina, ma'ana saukar aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa da wasu albarkatu da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa za su samu gwargwadon yadda aka yi riko da ita, kuma gwargwadon wanda wannan riko da ita ya dace da ƙaddara da Allah Maɗaukakin sarki ya nufa. Akwai hadisi da aka karɓo daga Albara ibn Azib radiyallahu anhu inda yake cewa wani mutum yana karanta Suratul Kahfi a cikin gidansa, a lokacin kuwa dokinsa yana ɗaure, sai ya riƙa zabura yana firgita, ma'ana shi wannan dokin lokacin da yake da mai gidan nasa yake karanta Suratul Kahfi sai ya dinga zabura yana firgita. Da ya fito domin ya ga abin da yake faruwa, taban ka ji dabbar ka tana zabura, zaka fito ka ga menene abin da yake aukuwa. Sai ya ga wani girgije ne yayyo ƙasa ƙasa ya lulluɓe nahiyar wannan gida nasa. Washe gari sai ya je ya samu manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗa masa abin da ya faru. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ci gaba da karatun ka wani, ma'ana ka ci gaba da karanta wannan abin da kake karantawa, domin wannan nutsuwa ce take sauka domin karatun Alƙur'ani. To kenan sai malamai suka ce me yake karantawa a daidai wannan lokacin aka samu wannan falala ɗin ko wannan alkhairi? Suratul Kahf. Kuma wannan hadisi ne ingantacce da Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi a cikin littattafan su wanda suke as-sihah, asahul kutub al-hadithiyya baki ɗaya. Wannan kaɗan kenan daga cikin falala da wannan sura take da shi a matsayin falala ta musamman da take da shi. Maqasidus sura. Suratul Kahf tana da wani saƙo wanda take tattare da shi a dunƙule, wanda inda za mu ce a faɗi menene maƙasudin, menene manufofin da wanda yake karanta Suratul Kahf ko yake bibiyar ma'anonin Suratul Kahfi zai samu na fa'ida ya fita da shi, ko na saƙo ko na wani abu da ake so ya tabbata a gare shi lokacin da yake karantawa. Tashihul aqida al-islamiyya, gyaran aƙida, ƙuduri na zuci, shine saƙo dunƙulalle da wannan sura take da shi. Tana tafa da gyaran aƙida, tana tafa da gyaran manhaji da tunani da ɗan adam yake da shi game da abin da ya shafi addini. Sannan kuma tana tafa da wani saƙo na musamman wanda yake seta rayuwar ɗan adam, ya ɗora shi akan gwadaban yadda da Allah Maɗaukakin sarki Da kuma sakankancewa akan Allah ne mai yi, da kuma yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara a cikin rayuwa yana aukuwa, mai daɗi ko mara daɗi, da mai da al'amari gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine maksad na wannan sura dunkulalle. Inda za a ce miki me ta ƙunsa, dunkulallen saƙo, to zaki iya faɗan wannan. Surar ta tattauna akan mawdu'at da yawa. Ma'ana idan muka zo ɓangaren rarrabe menene gaɓoɓin surar, daga cikin mafi muhimmancin mawdu'an da surar ta tattauna a kansa, abu na farko shine Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe farkon surar da godiya a gare sa akan ni'imar da ya yi wa wannan al'umma na saukan mata da Alƙur'ani mai girma zuwa ga bawansa mafi tsadar bawa, mafi darajar bawa, kuma fiyayyen halitta, kuma ɗan aikensa, manzansa mafi falalar daga cikin manzanninsa, ya saukan mai da wannan littafi domin ya isar da shi saƙo ga al'umma, wanda saƙo ne wanda babu tawaya, babu karkata, babu naƙasu, babu aibu a ciki, domin ya zamanto wa waɗanda suka yi imani bishara, ya zamanto kuma waɗanda suka kafirci ya zamanto musu abin razanarwa, abin tsoratarwa gare su akan hanyar da suka hau ko suke kanta. Abu na biyu, bayanin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a cikin wannan sura na cewa abubuwan da idanunmu suke gani a ban ƙasa, muke ganin su cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya sanya su su zamanto ado da ƙawa ne ga wannan ƙasa ɗin. Kuma sannan waɗannan abubuwa, ko da sun zamo ado da ƙawa, abubuwa ne waɗanda suke a daidai lokacin kasancewarsu ƙawa da ado, kuma akwai jarrabawa a ciki. Abu na uku, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin waɗannan zaratan matasa waɗanda suka yi fice da imani da kyakkyawar aƙida a lokacinsu, a bigiran da suke, a al'ummar da suke rayuwa, duk da al'umma ce wadda take akwai bata a cikinta, amma Allah ya zaɓe su ya kuma ba su jajircewa akan wannan shiriya tasa. Abu na huɗu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin fitinar dukiya da abin da take iya zo wa ɗan adam da shi, inda aka mana misali ko aka buga mana misali ya qissat ashabul jannatain. Abu na biyar, Allah Maɗaukakin sarki ya mana misali na irin yadda rayuwar duniya take zamantowa ga ta a zahiri ana ganin ta, ma'a ma fiha, na abin da ake jin daɗi, ake morewa, ake kaza da shi, amma kuma za a wayi gari wata rana wannan abin ya wuce, ya gushe kamar ba a taɓa yin shi ba. Abu na shida, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin wannan sura mashhad min mashahid yawmil akhirah, wani hoto da aka hasko mana na daga cikin irin abubuwan da za su faru a ranar gobe kiyama. Allah ya ba mu labari, an mana tsakure na wani fanni a cikin wannan abubuwa da za su auku. Allah ya kiyashe mu tashin hankali da firgicin ranar gobe kiyama. Abu na bakwai, bayanin adawar da Iblis yake da ita ga ɗan adam, jinsin ɗan adam baki ɗaya, da kuma irin yadda ya kafirce, ya zamanto fasiki akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni, da kuma tabbatar da wannan adawar min babin cewa ka fa sani ga wani abokin gaba da kake da shi wanda yana tafe akan ka, kuma yana da aiki akan ka, kuma ya ɗau alkawari, kuma Allah ya ara masa dama. Kai yaya za ka yi game da wannan abu? Abu na takwas, akwai bayanin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake halakar da waɗanda suke azzalumai, waɗanda suke masu cutar kansu ta hanyar karkacewa akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzanni da shi na saƙonni, ko kuma su ƙi yin imani da shi tun a karan farko, da yadda Allah Maɗaukakin sarki yake halakar da su, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi rahama ya ji ƙai ga talala ake cewa ko ma'ana istidraji, ɗagin ƙafa da za a yi ma wa mutum yana yin wani abu da ya cancanci wani hukunci mai zafi, amma sai a ɗaga maka ƙafa, a baka dama, a yi ta ƙara maka dama, a yi ta ƙara maka dama, wanda malamai suke cewa inna Allah ta'ala yumhil wala yuhmil. Allah Maɗaukakin sarki yana ɗaga maka ƙafa, ya maka talala, a baka lokaci a gani ko zaka shiryu, ko zaka gane, ko zaka gyara. Amma fa Allah Maɗaukakin sarki baya mantuwa, kuma zai sakanta maka akan wannan abin da ka aikata gwargwadon sakamakon da ya dace da aikinka zuwa wani lokaci ƙayyadadde wanda shi ya bar mawa kansa sani. Abu na tara, akwai qissat Musa alaihi salatu wassalam da wannan nagartaccen bawa da ya je gurinsa neman ilimi, wanda take kunshe da abin da take kunshe da ciki na darussa. Abu na 10, akwai qissat Zulqarnain shi ma a cikin wannan sura da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari. Abu na 11, akwai ibtalu shirki wa wa'idu ahlihi. Akwai rushe shirka da kuma mummunan alkawari, mummunan tanadi da Allah ya ba mu labarin cewa ya yi mawa waɗanda suke masu yin shirka, masu haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wani a cikin bauta.
Da kuma bayanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar mawa waɗanda suka yi imani suka bauta mashi shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Abu na 12, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari, ya yi mana kwatance na yalwar iliminsa da saninsa, da kuma yadda Alƙur'ani ya kasance wahayi ne daga gare sa, ba ƙirƙirarren zance ba, ba wani ya taya shi ba, ba kwafo basira aka yi ba, kamar yadda ka mushrikai lokacin suke zargin manzo sallallahu alaihi wasallama da wannan. Allah ya tabbatar da cewa Alƙur'ani nasa ne, saukakke ne daga gurinsa, kuma ya saukar da shi ne ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan abubuwa guda 12 su ne mawdu'an da Suratul Kahfi ta tattauna a kansu, wanda insha Allah ta'ala muna tafe za mu ji waɗannan abubuwa ɗin. Yabqa gaba ta ƙarshe da nake so in yi magana akan shi a cikin muqaddimat na wannan sura mai albarka shine suran nan ta ƙunshi manyan ƙissoshi guda huɗu. Manyan ƙissoshi guda huɗu. Kuma ta yi magana ne ko ta yi tackling ne na wasu fitintunu, ma'ana ta ba wannan ƙissoshi guda huɗu suna da alaƙa da wasu fitintunu manya guda huɗu wanda suke iya samun ɗan adam a cikin rayuwarsa. Allah ya ba mu labarin, ya nuna mana yadda aka gudanar da abin ko yadda abin ya tafi, sannan kuma an ba mu mafita ga wanda fa ya hankalta, domin Alƙur'ani ga baki ɗayansa shiriya ne da warwara da haskawa ga ɗan adam akan duk wani abu da zai iya samunsa. Na farko, fitnatuddin, a fitini mutum akan abin da ya shafi addininsa, kan abin da ya shafi kyakkyawan ƙudurinsa, akan abin da ya shafi imaninsa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wace kissa ce ta kawo mana wannan? Qissat Ashabil Kahf. Qissa ta farko da ta zo a cikin surar, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin waɗannan matasa da yanda aka fitine su da addinin, akan addininsu. Ma'ana su sun kasance masu imani, suna rayuwa a tsukin da su abin da suka ƙudire ba a yadda da shi ba, ba a yadda da manhajin da suke kai ba, sai ya zamanto musu suna neman mafita akan wannan. Da haka sai mu samu saƙo a cikin wannan ƙissa ɗin ta cewa me mutum ya sadaukar, ya fifita abin da ya shafi imaninsa sama da komai a cikin rayuwarsa. Wannan yana daga cikin abin da ya kamata dukkaninmu mu samu na ƙuduri na zuci, ko da a ce mutum zai iya samun kansa a irin wannan rintsi da yanayi, ga yanda Ashabul Kahfi suka kasance. Fitina ta biyu, fitnatul mal, fitina ta dukiya, yanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu qissat sahibul jannatain ɗin nan, wannan mai lambu guda biyu ɗin. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka, kar ka yi ɗagawa, kar ka ji cewa kai kai ne, kar ka ji ka ɗaga ƙafa, kar ka yi girman kai, ka ji cewa ka fi suwana da wance da wance, ni yanzu na samu kaza. Ga fitinar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu akan abin da ya shafi dukiya da Allah Maɗaukakin sarki ya mai na arzikin waɗannan abin nan lambu guda biyu. Da haka la taghtar bima tamlik, kada ka ji ƙafafa, kada ka ji girman kai, kada ka wulaƙanta mutane, kada ka ji cewa kai fa ka kai wani mataki. Kun san ɗan adam, wannan Allah ya bashi wata falala ta musamman, sai ga ya kece, ya wuce, ya gagari duk wani abu da za a iya faruwa na jarabawa ko na ƙasƙantarwa da wani zai masa, bayan Allah Maɗaukakin sarki ne mai wannan lokaci ɗaya damƙa ɗaya kamar ƙiftawar ido da ake cewa wannan abin zai iya gushewa. Fitina ta uku, fitnatul ilm, jarrabawa da za a iya mawa mutum akan tafarkin neman ilimi domin a gwada ka a ga da gaske kake. Ƙissar Annabi Musa da wannan bawan Allah da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari ta ishe mu, kuma tana tafe da saƙonni a cikinta. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, ta iya wa ku ki wani abu, ku kyamace shi a zahiri, ku ga wannan abun babu alkhairi a ciki, dan me yasa za yi, amma kuma akwai alkhairin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada. Da haka tana zo mana da saƙon cewa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi akwai hikima a ciki, ya rage wanda ya yarda da wannan to ya samu abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar ma ma'abotan kyakkyawan zato da sakankancewa a cikin al'amarinsa na tagomashin lada, sai ya dace da shi. Wanda kuma bai ki, ya ƙi wannan, ya ƙi yadda da cewa komai akwai hikima, ya ƙi yadda da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki, hukunci wanda aka yi na addini ko kuma hukuntawa na ƙaddarar rayuwarsa, ya yi ƙememe akan yadda da wannan, to lallai zai shiga cikin wahala. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Fitina ta huɗu ta ce fitnatu sulta, mulki, ƙarfin iko, dama, jagoranci. Idan Allah ya ba ma wani sai ya raina kowa, sai ya ga ya isa ya komai.
Sai ya ji ɗagawa, sai ya ji ƙafafa, sai ya yi zalunci, sai ya tauye haƙƙi. Wani ma ta kai gare shi fitinar mulki takan zo mai da kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ƙissar Zulƙarnain ta zamanto mana wani hoto da za a nuna mana yadda Allah Maɗaukakin sarki yakan iya jarabtar mutum akan abin da ya shafi as-sulta. Don haka waɗannan fitintunu guda huɗu su ne abin da waɗannan manyan ƙissoshi da suke cikin Suratul Kahfi guda huɗu suka tattauna a kai. ‘Yan uwa, wannan shine muqaddimat da na tanadan mana, ma'ana mabuɗi da za mu iya cewa dunkulallen bayani akan abin da ya shafi Suratul Kahf, wanda ina fatan ga baki ɗayanmu yanzu mun samu wani saƙo akan me surar ta ƙunsa gwargwadon hali, wanda kuma wannan yana dama yana daga cikin uslubin Alƙur'ani mai girma, al-ijaz thumma tafsil, a baka bayani a dunkule sannan kuma a zo a rarrabe maka shi, domin tun farko dama an seta tunaninka akan ga abin da yake tafe, sai ya zamanto kana bin wannan tunani ko wannan dunkulallen sako da aka baka tiryan tiryan domin zaƙulo abin da yake cikin bayanan filla filla. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya shige mana gaba, ya mana gaman kwatar. Hafiza, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe mana farkon wannan sura da yabo da jinjina ga Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana ga karan kansa wanda yake ya saukar wa bawansa littafi kuma bai sanya wa wannan littafi wata karkata ko karkacewa ba. Wannan aya, kamar yadda muka ji, malamai suna da maganganu da dama da suke kawa masu muhimmanci a gurin ƙoƙarin fayyace menene saƙon da yake cikin wannan aya mai girma da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi kasancewarta mabuɗi a wannan sura mai albarka, wato Suratul Kahf. Kamar yadda muka sani, kuma idan ban manta ba, shine tafsiri na farko da muka fara tafsirin Suratul Fatiha, wanda mun yi magana akan alhamdulillahi mai tsawo da faɗi sosai, wanda ba za mu maimaita a nan ba. Ga wanda suke sha'awar bibiya za su koma zuwa ga wannan tafsiri na farko domin jin menene maganganun da aka kawo na malamai akan abin da ya shafi alhamdulillah. Illa iyaka ƙarin bayani da zan yi mana a nan shine cewa Allah Maɗaukakin sarki ya gode ma wa kansa, ya tsarkake kansa, ya yaba ma wa kansa a bisa ni'imomi masu yawa wanda yi ma wa bayinsa: ni'imar samarwa, ni'imar halitta, ni'imar jujjuya al'amura, ni'imar ba da dama, ni'imar hukuntawa, ni'imar shar'antawa, ni'imar sakamako da makoma. Dukka waɗannan ni'imomi ne masu tarin yawa wanda suka keɓanta ga Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, wani bai taya shi ba, wani bai ba shi shawara ba, bai gani ya kwafa a gurin wani ba. Don haka ashe duk wanda ya zo da wannan aiki wanda yake gagara badau, wanda ba wanda ya iya wannan aiki sai shi, duk wanda ya kasance akan sifofin da laisa kamithlihi shay wa huwa sami'ul basir, ba wani abu wanda ya shige da shi yayi kama da shi bare a yi kwatancen tarayyarsu da wannan al'amarin, to shi ya fi cancanta da a yabe shi, a tsarkake shi, a gode masa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gode ma wa kansa, ya kambama kansa akan abin da yake shine ya cancanta da wannan abu. Allah ya sanya mabuɗin wasu surori Alƙur'ani su zamanto godiya ne a gare sa. Allah ya zaɓi surori guda biyar ya zamanto godiya gare sa, su ne farko. Muna da Suratul Fatiha, Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna da suratul Kahf, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Afwan, muna da suratul An'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Muna da suratul Saba, muna da suratul Fatir, alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi ja'ilil mala'ikati rusula. Wa'innan su ne surori guda biyar da Allah madaukakin sarki ya zaɓe su a cikin Alƙur'ani, ya buɗe su ayoyin farko suka zamanto godiya ce ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki abin godewa ne a kowane yanayi. Allah madaukakin sarki abin godewa ne a kowane bigire. Allah madaukakin sarki abin godewa ne a kowace hukuntawa da Allah madaukakin sarki ya hukunta ko ya kaddara. Sai a gode mishi a farkon al'amari, a goge mishi a ƙarshen al'amari. Walillahi walahul hamdu fil ula wal akhirah. Allah madaukakin sarki godadde ne, abin godewa a farkon al'amari, a kuma ƙarshen al'amari. Allah madaukakin sarki ana gode mishi a kowane yanayi, a kowane hali, a kowane bigire. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce walahul hamdu ala kulli hal. Ana gode wa Allah madaukakin sarki a cikin kowane irin al'amari ne Allah madaukakin sarki ya nufa. Allah Maɗaukakin sarki yana da tarin ni'imomi da yi mawa bayinsa wanda ya cancanci su gode masa akan wannan ni'ima ɗin da ya musu. Mafi tsadar ni'ima, mafi falala da Allah Maɗaukakin sarki ya yi cikin ni'imomin da yi wa bayinsa shine aiko musu da manzanni waɗanda suke tafe da saƙo daga gare shi na shiriya na ya za su bauta masa. Kuma mafi falala daga cikin waɗannan manzanni da suka zo da saƙon Allah Maɗaukakin sarki shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan haka ya ku ‘yan Adam a yanzu waɗanda aka saukarwa da Alƙur'ani, ku gode ma wa Allah Maɗaukakin sarki akan ni'imar da ya yi muku ta aiko fiyayyen halitta a matsayinsa na manzo gare ku, sannan kuma ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki a matsayin zaɓen da ya yi na saukan muku da Alƙur'ani mai girma, wanda yake littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko sa da shiriya, littafi ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi da cikakken saƙo wanda babu tawaya a ciki, babu naƙasu, babu neman yaya za a yi. Littafi ne wanda yake kundi cikakke wanda babu hasara ko taɓewa ga wanda yake ya bi wannan hanya ko ya bi wannan tafarki ɗin. Da haka ashe har kullum ka ji cewa yana cikin ko sahun farko na ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki wanda ya cancanci ki gode masa shine aiko da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da kansantuwarki cikin al'ummarsa, al'umman ma wanda suka amsa kiransa, sannan kuma aiko da Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ga wannan al'umma ɗin domin ya zamanto musu shiriya ne ga su da kuma yadda za su bi shi a tsari ne na kundin rayuwa da za su ɗora rayuwarsu a kai. Zai cire su daga cikin duhu zuwa haske, zai nuna musu miƙaƙƙiyar hanya domin shi miƙaƙƙe ɗin ne. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Alkitab ɗin shine Alqur'ani, domin Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wannan littafi ne wanda babu wani al'amari na shakka a ciki, babu wani hauragiya ko neman hanyar da za a bi wadda ma'ana a ce akwai wani loko da lungu da saƙo wanda baya miƙewa a cikin Alƙur'ani. A miƙe ki sambal, shiriya ce a cikinsa kuma a bayyane. Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ya zamanto wadihan bayyinan jaliya, kamar yadda malam ya faɗa, a bayyane yake, a fili yake, ɗoɗar yake, saƙon da yake cikinsa akan haske yake, babu wani abu na duhuwa ko hazo-hazo ko neman ya za a yi a cikin saƙonnin Alƙur'ani, domin ya zamanto jan hankali ne ga waɗanda yake sun kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki, sun ƙi yadda da hanyar Allah Maɗaukakin sarki, sannan kuma ya zamanto abu ne wanda zai ƙarfafa gwiwa, zai ba da kyakkyawan albishir ga waɗanda suke sun yi imani ɗin akan wannan saƙo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya shafi Alƙur'ani, kamar yadda na faɗa, yana da saƙonni a cikinsa masu yawan gaske, kuma hujja ce da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina fa amma alladhina amanu billahi wa'tasamu bihi fasayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alayhim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun.
Inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthara alladhi hum fihi yu'min akthara alladhi hum fihi yakhtalifun wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin qul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifa. Ashe alqur'ani gabaki ɗayansa akwai shiriya, akwai waraka, akwai haske a cikinsa, akwai samun tsari na rayuwa, akwai hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Ɗoɗar bayanin takacokan yana cikin Alƙur'ani mai girma da wannan mutum zai samu dacewa idan ya bi. Mu koma da baya, alhamdulillah, godiya ga Allah Maɗaukakin sarki cikin abin da yake ahalin a yi masa godiya ɗin ne a kansa, wal amru amruhu, dama ga baki ɗaya al'amari na Allah ne, jujjuya al'amari na Allah ne. Albiqa'i a cikin tafsirinsa Nazmud Durar fi Tanasubil Ayati was Suwar yake cewa gurin ƙoƙarin alaƙanta saƙon da yake cikin ayoyin Alƙur'ani bi da bi, wata na bin wata. Ya ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya rufe Suratul Isra, wadda ita take zamantowa Suratul Kahf na biye wa baya. Allah ya ce wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Umarni ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama na cewa ya gode ma wa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan Ubangijin wanda ya cika shi da ni'imomi masu yawa ya cancanci a gode masa, a yabe sa, a tsarkake sa akan duk wata sifa wadda take tana kunshe da wani sofa ne na abin da yake na tawaya ne, na naƙasu, na ci baya, na mummunan sifa da wani abu zai iya siffantuwa da shi, to a tsarkake Allah Maɗaukakin sarki da wannan. A gode wa Allah Maɗaukakin sarki saboda shi ne mafi sani, duk abin da yake faruwa yana faruwa ne ƙarƙashin sanin Allah Maɗaukakin sarki. Tunda a can an yi umarni, a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe surar da ta biyo baya da yin godiya ɗin, shi ɗin da kansa ya gode wa kansa, yana mai tunatar da bayin cewa ga wani daga cikin dalilan da ya cancanci a gode mai saboda su. Kun ga alaƙa ta ƙulli tsakanin ƙarshen Suratul Isra da kuma farkon Suratul Kahf. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Godiya ga Allah Maɗaukakin sarki ta tabbata da yabo ya tabbata gare sa saboda ko cikin dalilai saukar da Alƙur'ani, saukar da littafi da ya yi ga bawansa. Wane ne wannan bawa? Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Waye wannan littafin? Alƙur'ani mai girma. Anzala, akwai wata mas'ala aqadiyya da muka samu hujja akan ta a nan cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ina? Allah yana ina? Allah yana sama. Malamai ko a yaren Larabci suka ce ka kalli ana cewa anzala daga abin da yake ƙasa ko yake ko ina, ko kuma daga abin da yake sama ake saukar da shi. Daga abin da yake sama ake saukar da shi. Dan Allah a nan haka Allah Maɗaukakin sarki Ar-Rahmanu ala al-arshi stawa. Allah ya maɗaukakin sarki ya daidaita akan al'arshinsa. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki iliminsa ya kewaye ko'ina, duk inda muke Allah Maɗaukakin sarki yana tare da mu da iliminsa da jinsa da ganinsa. Allah ya sa ba matsalar nan ta fito fili. Don haka anzala ta tabbatar da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama, yana saukar da hukuncinsa, yana saukar da al'amarinsa, kuma la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da yake ɓuya ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan abin a sararin samaniya ne ko kuma a ban ƙasa ne, duk abin da kuka sani yana ƙarƙashin sani da ilimin Allah Maɗaukakin sarki. Walam yaj'al lahu iwaja, wannan bayani ne fili Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa wannan Alƙur'ani ba a sanya wata karkata a cikinsa ba, ko dai ta ɓangaren lafuzza ko ta ɓangaren ma'ana. Alƙur'ani ya barranta da ya zamanto akwai karkata a ciki, ta yanda yanzu inda wani zai zo nan Larabci ya cika kansa, yana ganin ya ci nahawu ya ƙoshi, sai ce nan ba kaza ya kamata a ce ba, nan ina hukuncin kaza, nan akwai taqdim da ta'khir, nan akwai ahadfu da mu ce zance kake yi. Walam yaj'al lahu iwaja, Allah bai sanya karkata a cikin Alƙur'ani ba. Da yanzu wani zai zo da bokonsa da wayewarsa da ƙirƙirarsa da bincikensa na zamani ya ce kai, wannan bayanin da aka bayar a nan gurin akwai cin karo da ilimin da zamani ya tabbatar, irin yadda wannan zaka ji Turawan yamma suna yi, ko kuma waɗanda watakila boko ya ci kansu har ya musu yawa, yana nema ya taɓa musu aƙida da addini, sai ka ji ana ƙoƙarin a rushe wani abu, sai a ce nan da ba kaza aka ce ba, ko hukuncin kaza, me yasa za a ce kaza halal ko kaza haram? Ai da ana ƙoƙarin a ci gyara. Walam yaj'al lahu Iwaja. Alqur'ani babu karkata ga baki ɗaya a cikinsa. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar a cikin Alƙur'ani a miƙe yake ɗoɗar. Kuma ayoyin Alƙur'ani daban-daban Allah ya tabbatar da wannan ma'ana ɗin a cikinsu. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul alim. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. أشياء القرآن أميكيك دودر، باب كركتا لا أتشكم معنسا، باب كركتا أتشكم لفزنسا. Duk wani abu na Alƙur'ani to yana tafa ne ɗoɗar, saliman, a miƙe, lafiyayye, cikakke da duk abin da ake buƙata a cikinsa. Babu aibu, babu naƙasu, babu tawaya, babu ƙoƙarin ƙarin bayani sannan ma'anar ta fito. In kin ji ana bayani, to ana ƙoƙarin a fito miki da saƙon ne da kalmomin da ke hankalinki zai ɗauka, da yaren da hankalinki zai fuskanta, da sassauto bayani da watakila iliminki bai kai ba, amma ba wai ƙarin bayani domin Alƙur'ani ya gaza gurin isar da saƙon da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a ciki ba, domin la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Gaskiya yau ina jin kamar an yi ta ɗaga min hannu, lokaci na bai yi ba. Na kaddara za mu samu ayoyi guda uku, amma ga sha aya ta farko muke, ana ta ɗaga min hannu, masu rikodin lokaci ya tike mana. Zan dakata a nan dole saboda kan karya musu ka'idar su, domin yawanci in ma mun ƙara yankewa ake yin an tashi sakawa. Waɗanda suke bibiyan mu a kafafen sada zumunta da kafafen isar da saƙo ba za su samu cikakken saƙon ba. Don haka dole mu yi haƙuri, mu yi wa masu kyamara biyayya akan dokar su. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sanya albarka a cikin wanda muka tunatar da juna. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada, wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya nusar da mu ya kuma yafe min wannan kuskurewa tawa. Kuma ina roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya ara mana rai da lafiya zuwa gobe insha Allahu ta'ala, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.